Baba Suda, Sarkin Labari.
Yau ake bikin ranar sauro ta duniya, ko me ranar ta ƙunsa?
Macen sauro ita take ɗauke da wannan ƙwayar cutar a bakinta.
Ko menene alaƙar talaucin da ake shiga a wannan lokaci da damina?
Ciniki ya tsaya, ya ragu a lokacin da ake ruwan sama.
Wasu 'yan kasuwa kuwa sun ce a irin wannan lokaci babu abin da za su ce sai godiyar Allah.
Har Allah ya baka lafiya za ka fito ka zauna, ko da za a kasa ba siya ba dai, to sai mu Allah godiya.
Muna kuma tafe da fannin nan namu na ku dai ku dakace mu.
Dala FM ce, mita 88.5, ku saurare mu.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilmantarwa tare da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma bisa yardar Allah ni ce zan gabatar da shirin na Baba Suda a wannan rana. Bisa al'ada ta shirin da labarai muke farawa, amma a taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano tare da karamar hukumar Tarauni sun fara shirye-shiryen sake gina kasuwar Taraunin. Kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar Kano kuma shugaban kwamitin sabunta kasuwannin Tarauni da gyaɗe-gyaɗe, Ibrahim Abdullahi Waiya, shi ne jagoranci rabon takardu ga mamallaka shaguna gabanin fara aikin. Taron kuma kwalejin kimiyya da fasaha ta Kano, wato Kano State Polytechnic, ta bayyana koyar da ɗalibai amfani da hoto a matsayin hanyar da za ta rage yawaitar samun rashin fahimta tsakanin ɗalibai tare da dogaro da kai. Ita kuwa ƙungiyar ɗaliban kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke Kumbotso a jihar Kano. A nan kuma hukumar Hizba reshen karamar hukumar Malumfashi a jihar Katsina ta kaddamar da kamen masu adaidaita sahu da ke ɗaukar mata a gidan gaba. Daga sashen labarai, Abdulkadir Muhammad Tukuntawa.
Sannu da ƙoƙari mai labarai, sai kuma saƙon jigon rahotannin shirinmu da ya gabata wanda ya duba kan yadda wasu daga cikin samari kan fifita buƙatun 'yan matan su fiye da na iyayensu, daga bakin jakada Adam Abubakar Indallahi.
Za mu fara ne da ra'ayin Ɗahiru Abubakar Barkum, a inda ya ce, ka taimaki wanda kake so, amma kada ka manta da waɗanda suka taimaka maka, ka zama yadda kake. Fatan matasa za su hankalta. Shi ma Hamisu Bala Hamisu Garko cewa yayi, mai girma Suda, duk matashin da baya tallafa wa gidansu, maganar gaskiya iyayen ne ba su koyar da shi hakan ba tun yana yaro. To mu gangara mana ga ra'ayin Abbansi Gaida, a inda ya ce wallahi abu yana faruwa musamman a wannan zamani, ya hana gidansu su yi wa wata, Allah ya kiyaye. Baban Zainab Minjibir da dariya ya fara ya ce wannan abu ai bai daidai ba. Shi ma a ra'ayin Aisar Sani cewa yi ɓata garin samari kenan. To Allah ya shirya, a bar gida a kai dawa ba daidai ba ne. Magargare da ra'ayin Rukayya Garba Musa, a inda ta ce wannan haka yake Suda, ya kamata samari su ringa tunawa cewa iyaye su ne gaba da kowa a gurinsu. Allah ya sa masu wannan hali su gyara. Amin.
Saninka da ƙoƙari Adam, da fatan dai kai ba inuwar giginyar ba ne, kana yanka kana duban bakin gatarinka tsakanin buƙatar ta iyayen da kuma ta 'yan matan. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai duba ne kan yadda a duk irin wannan lokaci na damina da yawa daga cikin mutane zaka ji suna kukan rashin kuɗi, musamman a irin wannan lokacin na damina da ake mata lakabi da watan bakwai makarar rani, wanda a irin wannan lokaci su ma 'yan kasuwa suka ce ba abin da suke a irin shi face zama, inda har wasu daga cikinsu suka ce su fa in ba bacci ba ba abin da suke yi, duk da wasu sun ce to ita dai kasuwar a irin wannan lokacin sai san barka da kuma godiyar Allah. To mai sauraro, baya ga rashin ciniki da rashin kuɗin fa irin wannan lokacin ba iya nan ya tsaya ba, domin kuwa ita ma yunwa ba a barta a baya ba. Mafi yawa daga cikin mutane zaka ji suna cewa da sun ci abinci sai su ji cikin su ya rarake. Wai ko me yake kawo waɗannan abubuwan? Tambayar kenan da muka miƙa wa wasu daga cikin 'yan kasuwa, ga abin da suke cewa.
Yanayi da ake ciki na rashin ciniki, in har Allah ya baka lafiya za ka fito ka zauna, ko da za a kasa ba siya ba dai, to sai mu Allah godiya a wannan hali da muke ciki. Amma dai gaskiya kasuwa ba da, tunda za ka fito tun safe ƙarfe 8 ka zauna har ƙarfe 6 ka tafi gida, a zuwa taya ma a ce nawa wannan, sai kai kwana 3 4 ba a yi maka wannan ba.
Abubuwan bana abubuwa an samu matsala sosai a yanayin kasuwanci, saboda yadda maulidi gashi ya zo, ana sa ran za a yi harka fata-fata, mu da Muke kasuwar yadi, tunda kori an san ita ce kasuwar yadi a Kano, amma dai har yanzu gashi dai abubuwa sai haƙuri. Muna ta roƙon Ubangiji Allah ka ɗauki, Allah ya sa abubuwa su warware cikin sauƙi.
Kasuwa ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode Allah, amma dai duba da yanayin da ake ciki na kasuwa bana ya mafi na bara, saboda rashin cinikin karuwa yi, tunda bara akan dan tafi, musamman ma aka shigo Rabi'ul Awwal, alhamdulillah hada hada tana dawowa. To amma yanzu kusan bana ma Rabi'ul Awwal ɗin an shigo gashi har an kai sati ma, amma dai har yanzu yanayin kasuwa bai canza ba. Amma dai muna da yakinin insha Allah Allah zai canza mana kuma zai kawo mu fita.
Daga ɓangaren manoma su ma da muka tuntuɓe su kan halin da ake shiga a irin wannan lokaci, ga dai zantawar mu da su.
Sai a hankali, saboda kana yin noma kuma yanzu saboda rashin kuɗi dole mun rage yanzu wannan noman saboda ba kuɗi a hannu. Masu albasa su ne yanzu wanda suke ɗan samu. Ga muna yin barin wake shi ma haka kazalika, saboda ba kuɗi a hannu shi ma ba mu samu damar yi ba saboda ba kuɗi a hannu tsakani ga Allah. Sai dai kawai Ubangiji Allah ya fitar da mu lafiya.
Magana ta gaskiya, muna shan wahala dangane da noma, yanayi da izo na damuna babu kuɗi, sannan komai ya ce ga matsaloli dai wannan na yau da kullum. Barin ma dai mai gida wataran sai kaga mutum ma ya waye gari abincin ma da zai ci ma wahala yake mishi. Kuma ga taki, magana ta gaskiya mutum ina so isiya, to kaga kana ta gida kana ta taki, kaga abin ba zai yiwu ba.
Ko a zamanin iyayenmu na dauriya abin yake kasancewa? Ga dai wani dattijo mai shekaru 81 a zantawarsa da jakadiyarmu Khadija Shehu Abdullahi.
Ka buɗe kasuwar, wallahi ba mutumin ɗaya da zai ce yana so, saboda ga ruwa ga ba kuɗi. Ciniki a nan wannan lokacin ai na yanzu ma da sauƙi, tunda kin gani shekara ta 81. Saboda haka duk irin wannan abubuwan yanzu ma wallahi da sauƙi, tunda ana harkoki yanzu da ku da zaka ga abincin da zaka ci ma sai mawuya saboda ba ciniki. Sha'anin noma dama noma ake amfani da shi da kasuwanci. To kasuwancin ba yadda kuɗi za a siya ba, sai ka kai dabba kasuwa kuma ka dawo da ita ba a siya ba. Wallahi ba sa hannu ba ne, haka haka lokacin yake. Me yasa ake cewa August? Kamar mu da muke a birni sai mu tara kayan abinci saboda yau ruwa gobe ruwa, ba za ka samu inda za ka tafi nema ba. Da shi za ka dinga maleji kana cin abinci kamun ruwan ya ɗauke.
Ko me masana tattalin arziki za su ce? Ga zantawar jakadiya Aisha Ibrahim Abdul da masanin tattalin arzikin nan Dr. Aminu Idris Harbau.
Akwai wani alƙalami guda ɗaya, wato abin da ake cewa weather condition, wato canjin yanayi. Kowa ya sani mun dogara 100% ko kusan kashi 70% na 'yan arewacin Najeriya suna dogara ne da harkar noma. To shi kuma watan 7 da watan 8 lokaci ne na ruwa, kuma a daidai wannan lokacin abubuwa guda biyu ne suke faruwa. Duk manomi a wannan lokacin ya gama ƙara ƙarfinsa a noma. To a daidai wannan gabar shine za ka ga ba a aikin noman mu, an gama duka ayyukan noma, amma kuma amfanin gona bai fara ba da sakamako. To a daidai wannan lokacin leburori ma ba sa samun aiki a gonaki.
Alaramma Malam Ahmad Ibrahim malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya ce babu wata alaƙa ta kusa ko ta nesa tsakanin rashin da ake fama da shi da lokacin damina.
Idan kai maganar raguwar ciniki, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fari ya faru, ranar Juma'a wani mutum ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana kan mumbari, ya roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya roƙa mana ruwa akan cewar kasuwa ta yanke, komai dai ya tsaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan take ya ɗaga hannu akan mumbari ya roƙi ruwa, kuma aka fara ruwa, kuma ba ruwa bai tsaya ba sai da aka yi sati ana yi. Sati yana juyowa, ranar Juma'a mutumin ya sake dawowa ya zo ya ce, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka roƙa mana Allah maɗaukakin sarki ya tsaida mana da ruwa, saboda tafarki ya yanke, komai ya tsaya nan ma saboda ruwa yana ta sauka ba mai fita kasuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuma ɗaga hannu ya roƙi Allah ya ce, Allahumma hawalina wala alaina, Allahumma anil ahkami waz zurabi wa butulil audiyati wa manabati shajar. Ma'ana Allah ka kai waɗannan ruwan can gefen gari wajen duwatsu da manya-manyan bishiyoyi. Hakanan ruwa ya ɗauke nan take, kuma rana ta fito, kuma suka fito suka ci gaba da harkokinsu na kasuwanci. To wannan yana nufin cewar ciniki ya tsaya, ya ragu a lokacin da ake ruwan sama. To amma idan talauci ya kama mutum, ba damuna ake alakanta shi da shi ba. Abin da ya kamata mutum ya yi idan talauci ya dame shi ko ya yi masa katutu shine istighfari. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Saboda haka in yayi istighfari to lallai arzikinsa zai dawo fiye da yadda yake ma a da.
Da fatan Allah ya kawo mana ɗauki ya kuma yaye wa al'umma irin waɗannan yanayi da ake samun kai a irin wannan lokacin. Kuma labarin shi ne a matsayin jigon rahotannin shirin na wannan rana, wanda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook Dala FM Kano, wanda tuni muka ɗora, har ma jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya leƙa ya kuma tsakuro wasu daga cikin ra'ayoyin da kuka wallafa.
Saƙonmu na farko ya fara ne da saƙon Riyal Sani Kuɗi da ya ce, Tab, ai su da wannan lamari ba a cewa komai saboda abin ya yi yawa, ga ruwa ga babu kuɗi, dama kuma kasuwa sai a hankali. Fatanmu dai shine Allah Ubangiji ya sa mu fita lafiya, Allah kuma ya shiga cikin lamuranmu. To amin. SK ɗan Rano. Maman Haidar Burum ta ce wannan yanayi yana zuwa a kowace damuna, sai dai mu ce Allah ya ba mu wucewa lafiya. Amin, Maman Haidar. Yusuf Sale Gagarawa ya ce ai Baba Su da wannan lokacin na Agusta ai sai dai haƙuri domin abubuwa duk sun tsaya. To Allah ya buɗa. Aliyu Samego gidan Uwalle ya ce Baba Suda, ai ba a cewa komai sai dai mu ce Allah ya bamu wucewa lafiya. To amin. Ali Ibrahim Dan Juma ya ce ai Suda wannan lokaci muna ganin ta kanmu mu 'yan kasuwa, ga rashin kuɗi ga rashin cinikin kasuwancinmu na wannan lokaci. Kawai sai dai mu ce Ubangiji Allah ya mu ikon cinye wannan yanayi kawai, amma ba a cewa komai a rado. Zardin Lawan Magasa ya ce Suda, ai ba a cewa komai, amma gaskiya wannan lokacin ana karɓar kebura, musamman ma masu ƙaramar sana'a, sai dai mu ce Allah ya ba mu wucewa lafiya. Da na yi nan. To amin Zarar Dini, kuma Allah ya sauke ka lafiya. Zakariya Murtala Darmana ya kace mu nan ai a cikin sauƙi muke wallahi, saboda idan ka shiga karkara sun fi mu shan wuya. Idan rani ya zo abin da yake hannunmu za su ƙwace. Dama an ce bawan damuna attajirin rani, to amma wasu duka biyan za su sha wahala da damuna su kuma sha da ranin. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Amin Zakariya. Mu dakata da karanto ra'ayin da ra'ayin Musbawa a wake na garin Tamburawa da ya ce su da ai yadda daɗi bai kashe cokali ba, haka wuya ba za ta kashe gatari ba. Amma a gaskiya ana fama da rashin ciniki, sai dai mu ce Allah ya sa hakan ya zama sular yankewar wahalar duk wanda abin ya shafa. Amin Musbahu.
Sannan ka da ƙoƙari Malam Audu, da fatan dai kai yanayin na damunar ba ruwanka da shi, ba ya rarake maka cikin. Barkanmu da dawowa. Masu sauraro, kada ku sha'afa, shirin Baba Suda kuke saurara daga nan Dala FM muryar zamani akan mita 88.5 a zangon FM. Yanzu kuma shirin zai ɗora tare da rahoto kan ranar sauro ta duniya wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware kowace rana ta 20 ga watan Agusta a matsayin ranar. Jakadiya Khadija Shehu Abdullahi ta nazarci ranar har ma ta haɗa mana rahoto.
Tun da fari dai, Majalisar ta Ɗinkin Duniya ta ware ranar ne a matsayin ranar sauro wanda aka fitar da ƙididdiga da yanayin wanzuwar cutar. Tun a shekarar 1897 ne Ronald Ross ya yi bincike tare da gano cewa ana samun cutar malaria ne daga ta macen sauro. Bikin ranar dai ya zamo na wayar da kan al'umma kan hanyoyin da za su bi don kawo ƙarshen cututtukan da sauran ke yaɗawa. Tuni dai Hukumar Lafiya ta Duniya, wato WHO, ta fitar da ƙididdigan adadin waɗanda cutar zazzaɓin cizon sauro ke halakawa wanda ya kai kusan 90,000 zuwa 190,000 a kowace shekara a faɗin ƙasar nan, inda ta ce ƙasa mafi yawan mutanen da cutar ke kashewa a faɗin duniya. Akan hakan ne muka shiga cikin al'umma domin jin matakan da suke bi wajen kare kansu da iyalansu daga cizon sauro, ga abin da suke cewa.
Muna tsaftace muhallinmu, duk inda ruwa ya zuba za mu goge, saboda shi sauro duk inda danshi yake nan yake bi. Sannan muna kunna maganin sauro idan za mu zauna zaman hira. Sannan in za mu kwanta muna shiga cikin net. Mu dai iya shine abin da muke bi wajen kare kanmu daga cizon sauro.
Muna tsaftace muhallinmu, muna shiga net, muna kunna maganin sauro don gudun kamuwa da zazzaɓin cizon sauro. Muna kira ga mahukunta su kawo mana ɗauki gurin taimakawa al'umma da kawo ƙarshen cututtuka da suke damun al'umma na wannan sauro da yake addaban mu.
Mun zanta da Abdulkadir Magashi wanda ma'aikacin lafiya ne, inda ya bayyana mana illar sauro da abin da yake haifarwa.
In an ce cizon sauro ko kuma an kira shi da malaria, ana nufin wani nau'in sauro ne da yake cizo, yake ɗauke da ƙwayar cutar, yake cizon mutum yake da lafiya. Always shi da parasitic, abinci yake nema, idan ya zo ya ciji mutum sai ya sa masa wannan zazzaɓin cizon sauron ko kuma malaria. Macen sauro ita take ɗauke da wannan ƙwayar cutar a bakinta. Ta cije shi a wannan lokacin akwai nau'in ta sa masa zazzaɓin cizon sauro ko kuma cizon sauron ko malaria. So idan mutum ya kamu da wannan ciwon sauron ko zazzaɓin cizon sauro, zai ga alamomi da ya kamu da wannan ciwon. Wani lokacin akwai ciwon kai, akwai zazzaɓi, akwai amai, akwai ciwon ciki, akwai kasala da ciwon jiki gabaki ɗaya. To da zarar ka ga irin wannan alamomin, za ka garzaya ka je asibiti. So za a yi gwaji a tabbatar da cewa mutum ya kamu da wannan. To idan ya tabbatar ya kamu da wannan ciwo, to akwai hanyoyi na ba da shi magani wanda kuma insha Allah in yayi amfani da maganin yadda ya kamata zai samu warkewa daga wannan ciwon gabaki ɗaya.
Dr. Salim Ya'u ƙwararren likita ne, ya bayyana mana hanyoyin da ya kamata a bi wajen rage yawan sauro da kamuwa da cutar malaria.
To na
Mu sani shine inda sauro yake rayuwarsa shine cikin ciyawa ko ruwa, ruwa irin tami ko kwata, ko irin in an yi ruwa da damuna zaki ga akwai magudanan ruwa da suke kwanciya a cikin unguwa ko a irin garden haka gefen gida ko kango da sauransu. So nan su ne matattarar sauro. To don haka abu na farko shine mai environmental health, sare ciyawa, kar a dinga gyara hanyar ruwa ya dinga fita su da feshi appropriately inda yadda ya kamata. So bayan nan kuma shine in an hana shi zama, ai yakan iya yawo kuma, don haka zai iya shigowa gidan namu duk da bamu da ruwa ko ciyawa a gaban gida ko gefen gida. Don haka a nan kuma akwai abubuwan lura, maganin sauro kenan da ake kunnawa wuta ɗin nan, akwai kuma sange, mosquito net kenan.
Daƙile yaɗuwar sauro ba aikin gwamnati kaɗai ba ne, kowa yana da rawar da zai taka wajen tsaftace muhallinsa. Khadija Shehu Abdullahi, Baba Suda.
Saninki da ƙoƙari Khadija, zan kuma miƙa ku ga jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi da take ɗauke da fannin nan namu na.
A wannan makon fannin namu na Tabɗijan ya zagaya cikin al'ummar ne da tambayar su kan menene cikakken ma'anar kalmar PIN ɗin nan da ake sanyawa a duk lokacin da aka zo buɗe wani application ko wani abu mai muhimmanci. Ga da yadda tattaunawar mu da su ta kasance.
Kalmar sirri ma.
Me ya cikakken sunan PIN ɗin?
Gaskiya ni da a fahimta ta ita ce dai kalmar sirri ake nufi.
Eh, kalmar sirri, amma misali a ce P me take nufi, I me take nufi, N me take nufi?
Ke wai cikakkun bayanan su PIN ɗin? Gaskiya ban sani ba.
Wallahi ban sani ba. Kawai kana a ce ma kawai password ga yanan ka sa password ya ka sa kamar wani lambobi na sirrinka wanda za ka sa ko cikakken sunansa ake so, to ai shine lambobin sirri kawai. PIN. PIN kenan.
To me yake nufi cikakken ma'ana?
Wallahi ban sani ba.
Ni dai abin da na fi la'akari da shi, abin da suka fi amfani da shi suka joyin da shi yasa suka saka PIN. To wannan in dai gasa ce nake ji zan iya ci ko ba zan ci ba ma ni ban sani ba. Amma ni dai abin da na sani wanda za ma su iya sa a kai abu ɗaya ne, People International Number.
Shi ne abin da take nufi?
Eh.
PIN. Pass in. Shi ne abin da PIN take nufi?
Kusan hakan da nake tunani.
Parents Initiation Technical.
Mustapha Muhammad Ajasu wani matashi ne a nan Kano kuma masanin harkar waya. Ya faɗa mana yadda cikakkiyar kalmar take.
To, masha Allah, wannan kalma ta PIN tana nufin Personal Identification Number. Yawa, ana amfani da PIN number, number sirri, wajen tabbatar da kai ne kafin a baka damar yin wani abu. Misali, ATM wajen cire kuɗi, POS wajen tabbatar da biyan kuɗi, wayar hannu, buɗe waya, SIM card, buɗe layin waya da application na bankuna, tabbatar da wasu mu'amaloli. A taƙaice PIN wata lambar sirri ce da ake amfani da ita wajen kare asusu, kuɗi ko na'ura. Wannan shine takaitaccen bayani akan PIN.
To sai makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Sannan ki da ƙoƙari Husna. A nan kuma a ci gaba da tallafin duba marasa lafiya a kyauta da fitacciyar cibiyar bayar da magungunan gargajiyan nan da tsarin musulunci a zamanance ta Mamman Islamic Health Center da ke Ɗorayi, garejin Kamilu Bus Stop take yi. Albarkacin zagayowar watan haihuwar ma'aiki haɗin gwiwa da wan bangiwar sharifai na ƙasa Sidi na Annabi. To wannan karan ma ta sake sahalewa domin cin gajiyar tallafin ga masu fama da lalurori iri daban-daban na fili da na ɓoye, da ma waɗanda suka shahara wajen wahalar magani, har ma da lalurorin mata da maza, na manya da na yara, masu alaƙa da damuna da ma sauran cututtuka na yau da kullum. Sai a ziyarci cibiyar ta Mamman Islamic Health Center da ke Ɗorayi, garejin Kamilu Bus Stop a ranakun Asabar da Lahadi masu zuwa. Kati kawai za a yanka akan ₦1,000 kacal, amma dukkanin gwaje-gwajen da ganin likita da ma kuma maganin kowace irin lalurar mutum za a bayar kyauta ne. Domin ƙarin bayani ko kuma ɗaukar nauyin wanda za a sake yi a nan gaba ga 'yan kasuwa, kamfanoni da 'yan siyasa, manya da ƙanana, da ma kuma duk wani mai neman lada, sai a kira lambar waya 08060250051. Allah Ubangiji ya ƙare mu da lafiya, amin. Duka duka Da haka shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala, a madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Ummi Bala Ahmad ce ta tace kuma ta sada da ku. Abubakar Saba ne ya sanya min idanu. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo da na shirya na kuma gabatar nake cewa mu kasance lafiya.